Kin ci jarabawa a karo na biyu.
Baka tunani mun fiye zaƙewa?
A dabarun samun kuɗi, babu irin wannan kalma da kika furta. Ko ba kya so mu samu kuɗi mai aure, in dinga tarairayarki, ki zama 'yar lele. Very soon, we will become millionaires.
To ina ka kai yaron ne?
Alhaji Abbas, in ban da abinka, wai so kake mu gudu tare kuma mu rasa inda za mu tsira? Ni yaron nan na kai shi gidan reno. Ban zo yin ta ajiye yaro a gidana ba. Saboda na ji makota sun fara tuntuɓar wai shin wannan ɗan waye ne. Shi yasa na ɗauki wannan yaron na kai shi gidan reno.
To, an ce gurguwar dabara ma ita ma dabara ce. Amma hanzari ba gudu ba. Ni ina ganin nesanta yaron nan da mu kamar wata sila ce da zai zama tonan asiri ko cin mutunci a gare mu.
Gaskiya ne.
Zai fi kyau mu kusanto da shi zuwa gare mu, alabashi kuma mu jira sarauta Allah mu ga abin da Allah zai yi.
Gaskiya ne. Yanzu abin da za a yi, mu bar magana nan, ni zan nazari.
Allah ya kyauta. Wato na kasa gane abin da yarinyar nan take nufi. Bala'in ya isa, kullum sai ƙara rura wutar tashin hankali take yi a ƙwaƙwalwata.
To yanzu abin da za a, Alhaji Abbas, ya kamata mu haɗa tunani domin mu lalubo bakin zaren.
Eh to, wato ni na ma fara zargin cewa anya babu sa hannun wasu a cikin maganar nan.
Kamar wa kenan?
Madalla. Yanzu misali, ban sani ba ko za ka tuna da wani wai Alhaji Garba.
Ok, me ya mana Ventures ko? Eh, wanda ka ce kun nemi kwangila tare.
Yawwa.
Ka kada shi gurin bidin ko?
Wanda na kada shi wajen bidin. To ni zuciyata ta fara tunani ta wannan ɓangaren. Saboda abin ya yi yawa, yaro mai kankani mai ƙarancin shekaru ya dinga gigita da irin wannan. Allah da ya kyauta.
Ke kin gama naki ne? Eh.
Bas, bas.
A wasan da zuwa.
Yawwa, sannu ka dai. Samira, homework ake yi?
Na faɗa maka, cin fuskan nan ya ishe ni a cikin gidan nan. Ba zan taɓa zama da ƙazanta a cikin gidana na aure ba.
Sadiya, ko me yake damun ki ne? Ki dinga magana ƙasa ƙasa saboda maƙota kar su ji. Me haka ne? To yanzu shikenan, me kike buƙata?
Ni ba zan taɓa zama da wannan yaron a cikin gidan nan ba. Illa ka zauna da shi ko kuma ka zauna da ni, sai ka zaɓi ɗaya.
To ya zo gidan sauƙi tunda kin ba da zaɓi ko ke ko shi. To ni na zaɓi zama da shi ne.
To shikenan, Tunda ka zaɓi zama da shi, ni zan fita in bar maka gidanka, amma kuma ka sani cewa zan tafi da yarana ne, ba zan bar maka su ba.
To wannan ne ko baki isa ba?
Shikenan.
Tunda ba da su kika zo. Ina tabbatar miki da cewa baki isa ba. Kin ga? Haka ne. Ah, Samira bacci ne? To, an kwanta kafin mu je ko? Yawwa, an kwanta ana.
Ina maman tata ne?
Sun fice sun bata, ka san su da shiririta. Wai na aka yi haihuwa suka tafi su duba jariri.
Na je ai ɗazu ofis ɗin, sai ita sakatariya na samu. To amma gaskiya yanayin da na je na same ta ban ji daɗi ba. Saboda ya kamata ko a ina mutum yake zama wakili na addininsa, Alhaji Abbas. Saboda yanayin shigar tata da kuma kasan yanayi ko ba ma ba wani abu mutane ma bai kamata a ce irin wayannan abubuwan mu ana samun mu da wayannan, a ce irin sakatarorinmu ko wanda suke kula da ayyukanmu a dinga samun su da irin wasu abubuwa na wayanda za a ga kamar akwai wani abu na zargi da zai iya shiga.
To, wato a madindin in kira ka da sunan na gida. A madindin. Wato abin da yake akwai, ka gane? Irin wayannan rayuwa da kake gani. Kullum akwai abin da ke ce larura. To mu da yake an yi makaranta, an yi primary, an yi secondary school, an je university, to larura ta sa mun cuɗanya da mata kuma ba tare da wani abu ba. Abin da ya sa mu karatu kuma an yi an gama. To ka san dai ba na so in ta tuna maka baya, ko ba gaskiya ba? A zo a ce tafi makaranta, ka ce langa, ka tafi wankan kududdufi ɗin nan, ka je ka hau bishiya ai ta tsalle-tsalle. Wanne ne wannan tashen nan da ake maka dan biri dan golo ka tuna aiko. To shi ne, to ba kai karatu da ba a yi ba shi sa kake ganin wannan abun wahalhalu ne, amma dai bi izinin layi mu za mu kiyaye abubuwa, ba za mu yarda mu ƙetare iyaka ba insha Allah. Ka san tsoron Allah ya ce a zuciya yake.
To bari in dai kirawo ka da sunan da mai yiwuwa za ka san da wa kake magana. A bashe, wato abin da yake faruwa ba zancen cewa wai an je makaranta ko abin nan. To karatu kada karatun ya zama karatun a kukuturu. An tara karatun, an tara karatun kuma babu aiki da shi. Domin fa ana cewa mal ilmu illa amalu bi. Ba komai ne ilimi ba sai aiki da shi. To me amfanin an tara karatun? Ni a nan magana da nake bayarwa shawara nake bayarwa, ba umarni ba.
Yarinyar nan ta canza sutura da take sawa domin gudun zargi da kuma barranta ma daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda dole ne ka sa wato addininka ya zama maka linzami akan komai. Yanayin shigar tata gaskiya ba daɗi ba kyau.
Haka ne. Ito, wancan dai hadisi a takawa hahuna ina nan.
Eh, gaskiya ne.
Eh, ina nan duk da haka din. Amma ban ki taka ba, za a gaya mata ta rage shigar ta canja irin yadda za ta zauna da al'umma ta lafiya.
Yau, dama shi ne haɗa.
Eh.
Daren yau babu bacci, babu bacci. Na yi nisan kallo, barci ya ƙaurace wa idanuna. Na yi nisan kallo a daren yau babu bacci.
Waye? Ko waye ya shigo?
Salamu alaikum. Na zo ne mu yi wata magana ne. Ina so ki ɗan bani lokaci. Lokaci kaɗan.
To bismillah, zauna. Ina zama. Ku zo ku wuce ciki. Kuna ganin baƙi ba sai ku ɗauke littafin ku wuce.
Sunana Hannatu Umar. Ni ce sakatariyar mijinki, Alhaji.
Me kika zo yi a gidana? Munafuka muguwa da tashi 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 ki bar mun gida tashi, ba na son ganin ki, me zan miki kuma?
Ki yi haƙuri. Ki bani ɗan lokaci ki saurare ni. Alhaji mutumin kirki ne. Duk wanda ya same shi a matsayin miji, ya kamata ya gode wa Allah. Alhaji ya kasance mutum mai tausayi, kamili, ma'abocin alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannatu. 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 Lafiya?
Lafiya lau sir.
Ai, na fa lafiya. Come on, Hannatu, me ke faruwa?
Lafiya sir.
Kin ga, ki ɗauka kamar ni uba nake a gurinki, kamar yadda nake ɗauka ke ya ce a gurina. In kina da wata matsala, tell me, gaya mun.
Ba wani abu ba ne sir, mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Kuma ana buƙatar kuɗi, kuma kuɗin ba kaɗan ba. My problem is ba wai kuɗin ba ne ba ma. Zuwa gidan ne saboda wurin da nisa kaɗan.
Haka ne.
Dama ina so in zo ne in samu a bani permission ko da kwana 2 ne.
Sarki, to amma nawa ne kuɗin?
50,000 ne sir.
50,000? To ba komai. Abinda za a yi, ki zo yanzu mota sai ki karɓi 50,000. Sannan kuma ki fakin, ki tattara kayan kawai, ki tafi ki je ki same ta.
Thank you.
Allah ya ba ta lafiya. Kuma ki ce mu ma muna gaishe ta ko?
Thank you.
Madalla.
Har yanzu kin kasa fuskanta abin da nake nufi. Ba wani abu ba ne face kawai za mu ɗan ƙulla wani abu. Kuma shi abin da muke so mu yi ba wai cewa za mu yi an yi kisan kai
Ko wani abu. A'a, it's just a simple abu. Wannan abu da muke so mu yi ba komai ba ne. Da kice kin ya miki ciki? An sha yin irin wannan abu. Ba wai so yau aka fara yi ba. My dear, abin da nake so da ke, ina so ki tattara hankalinki a gwaje ɗaya, ki samu nutsuwa, ki bani hankalinki. Kin san yadda nake son ki, nake ƙaunar ki. Ba zai yiwu mu zauna a cikin wannan rayuwar da muke ni da ke ba, a cikin talauci ba kuɗi. Yana da kyau mu samu kuɗi da zan riƙe a hannuna wanda zan kula da ke. Wannan mutum ba wani abu za mu sa masa mai girma wanda zai kasa yi. Laifi ne ɗan kaɗan za mu shafa masa. Idan muka shafa masa wannan laifin, zai rikice ya rasa yadda zai yi. Duk abin da muka nema a hannunsa zai ba mu, kuma abin da za mu nema ba wani abu ne mai yawa ba. Ɗan kaɗan muke so daga cikin arzikinsa mu ɗan tsakura, sai mu koma gefe mu je mu zauna mu ci gaba da rayuwarmu. Yadda zan kula da ke, in tarere ki. My dear, you are a princess. Bai kamata a samu damuwa a tattare da ke ba. Shin wai ko kin fi buƙatar ki zauna a wajen aikinki ko kuma kin fi buƙatar ki zauna tare da ni? In har kina buƙatar ki zauna tare da ni, dole sai mun yi wannan planning ɗin, mun tsara abin da ya kamata mu. Abu na farko da nake so za mu yi.
Welcome, sir. Welcome, sir.
Thank you. Ba wanda ya zo nema na?
No, no, sir.
Okay. Sure?
Yep. Welcome.
Yes.
Akwai abin da kake buƙata ne?
No. No.
Can I go some tea?
Is it?
Tea. Ko da tea ne?
To kawo tea.
Is it okay?
Right.
Is it okay?
You can go.
Well done, my dear. You did a good job.
Bye.
To, kin ga abin da nake gaya miki, kin ga magana ta farko mun riga mun gama da ita. Mun gama wannan tsara wannan na farko ya tsaro. Abu na biyu da nake so ki sani shine ya za mu tunkare shi ya yadda da cewa wannan cikin nasa ne. Ya amince cikinsa ne. Abu na biyu, idan ya amince cikin nan nasa ne, idan ɗan nan karɓar ɗan, in ya karɓi ɗan, to mu shi kenan kin gama mun komai. Ragowar duk abubuwa ki bar mu a hannuna.
Kada ka damu. Ka manta ni mace ce, kuma zan iya samu abin da nake so a lokacin da nake bukatansa. Kada ka damu. An gama, insha Allah za mu yi nasara.
Are you sure?
Yes.
Ke to shikenan. Wannan abubuwan idan suka samu shikenan, ba wani kuma wata sauran wani abu da ya rage da za mu tsaya mu ɓata lokaci, kawai za mu gama da shi, mun riga mun san mun gama kawai.
Na so ka so mai ƙarfi kuma ladabi, mai gidan asali yarda ce ta saka zan bi. Ka zama madubi, zan bi ka abin bi, bana so a raba mu dan nai dacen ɗan asali.
Na gode wa Allah mai iko, na ga farin haske, samun dama a daren yau don ta zame mini cikar ibaduna. Na sha da ke a zahiri, kin sha da ni. Kowa ya shaida yarda ce ta ɗaki da ni. Baki baki da muni, Allah ya bani. Ni na ci gari na ɗau mai kyau mai hankali.
Na gode wa Allah mai iko, na ga farin haske samun dama a daren yau don ta zame mun cikar ibaduna.
Samun bege ga masoyi jari.
Na tabbata azumin mu da kai ba barna, ba ma barna, ba ma barna.
Na gode wa Allah mai iko, na ga farin haske, samun dama a daren yau don ta zame mini cikar ibaduna.
Kishin da nake yi mai tsafta ne kar da ka ja, na taɓa mini kai dole ido nasa zai masa ja. Dogaro na hujja, ni na zama danja, na yarda da kai yarda da ni mu riƙe farali.
Na gode wa Allah mai iko, na ga farin haske, samun dama a daren yau don ta zame mini cikar ibaduna. Na ɗau sirrina na miƙa gunki.
Na saka hannaye na karɓe su ina ɗoki.
Yau kin burge ni, na yi daɗin sinki.
Ka saka soyayya ta ta zamto mai kyalli.
Na gode wa Allah mai iko, na ga farin haske, samun dama a daren yau don ta zame mini cikar ibaduna.
Na gode wa Allah mai iko, na ga farin haske samun dama a daren yau don ta zame mun cikar ibaduna.
Na gode wa Allah mai iko, na ga farin haske, samun dama a daren yau don ta zame mini cikar ibaduna.
Na gode wa Allah mai iko, na ga farin haske samun dama a daren yau don ta zame mun cikar ibaduna.
Na gode wa Allah mai iko, na ga farin haske, samun dama a daren yau don ta zame mini cikar ibaduna.
Tun daga ranar da na ba ma Musti kuɗin da na ansa a hannun Alhaji, Ban ƙarasa shi a idona ba har rana ita yau. Tun ina kiran numbansa bai ɗauka, har numban ya daina shiga. Saboda haka na gane cewa Mustapha amfani ya yi da ni saboda ya cimma burinsa a rayuwa. Ba wai don yana so na ko ya damu da ni ba. Sai dai bai san na ɓoye mafi yawa daga cikin kuɗin ba. Yanzu na gane kuskure na. Shi yasa na zo na nemi gafara gun Alhaji. Ɗan nan ba ɗan Alhaji ba ne, kuma ba ni na haifo shi ba. Zuwa muka yi muka ɗauko shi gidan reno. Shi yasa muka kawo masa ɗan saboda mu ƙaga masa sharri.
Takardar da kuka kawo yayi. Mu mun gama duk wani binciken da za mu yi a kan shi, mun gama. Yanzu a haka ma in kun shirya sai mu je ku ga yaron, sai ku ɗauka.
No, mun shirya. Mun shirya, ba komai. Za mu iya zuwa. Yawwa, to ma.
Yanzu saboda son zuciya irin naki, kika tarwatse abin da na daɗe ina taltali a cikin gidan nan. Saboda son kai irin naki, kika tarwatse farin cikin da ya daɗe yana wanzuwa a cikin gidan nan.
Ina so ki kalle ni da idon rahama. Na san na sa gidanki cikin fitina da rashin kwanciyar hankali. Amma don Allah ki yafe mu. Ban kyauta ma Alhaji ba.
Amma kin cuce ni. Kika sa na kwaye wa mijina baya a lokacin da yake buƙata ta a tare da shi.
Hajiya, na yi kuskure kuma ina mai neman gafara a gare ki. Ki yafe ni.
Yo kaina rayuwa ta yi tsanani, na sani ban kyauta ba a gaza ya fe mini, abin da na yo maka a baya ya fe mini. Sharin zuciya sharrin shaiɗan ne ka gani, a daren yau, a daren yau, a daren yau na gani.
Dan Allah, dan Annabi, baban Sadiya, ka yafe mini. Na san na yi maka kuskure, ka yafe min.
Da kai a rayuwata ina ji da kai, komai ka umarce ni babatun jiji da kai. Yau ka tafi ka bar ni, zalunci ka ya gare ni, wayo ni yau wayo kaina rayuwa ta yi tsanani.
To alhamdulillahi, na gode wa Allah da yau ya nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta. Na kuma gode wa Allah da ya bani ikon ganin ƙarya ƙarya ce kuma daga yau zan ƙara ƙinta. Na yafe wa kowa kuma Allah ya mana gafara baki ɗaya. Hannatu, wannan yaro sai ki mai da shi inda kika ɗauko shi. Ina ganin abin da kawai za a yi kenan.
Insha Allah Alhaji, zan mayar da shi.
Tabbas.
Abban Sadiya, don Allah wata alfarma nake nema a garinka. So nake Ka bar mini wannan yaron tunda dai ɗa na kowa ne in lura da shi.
To gaskiyar magana da dai wata alfarma ce sai na iya yi, amma a gaskiya ki yi haƙuri, ba zan iya yi miki wannan alfarma ba.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To tun da kin ce, ko in ce kin faɗi wannan kalma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to shikenan. Na yadda zan zauna da wannan yaro kuma da masa albarka. Ni ma kalmar da na faɗa kenan, Ubangiji ya fidda ni daga halin da na faɗa. Kin gane? Allah ya masa albarka. Hannatu, idan kina da ra'ayin komawa wajen aikinki, kina iya komawa. Wannan kuɗi kuma da kika karɓa na bar miki.
Na gode.